Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Cin Amanar Ruhi babi na 18. Na kuma maimaita masa cikin dakewa. Ka yi min ciki Shamsuddin domin mu haifa wa Anwar ɗa, ina son ya samu cikar burin. Cikin matuƙar razana ya miƙe har yana shirin faɗuwa ya hanyar waje a gigice zai fice. Wuf na miƙe na riga shi isa bakin ƙofar na kankane. Ya ɗago yana kallo na cikin wani yanayi na tashin hankali, na fashe da kuka na durƙushe a gabansa na fara magana cikin shashsheka. Dan girman Allah ka taimake ni Dini iya ko so ɗaya ne ka yi amfani da ni, na san zan samu cikar burina, ba zan iya fita waje na nemi wani ya yi min hakan ba. Kai ma dan na san alakar ka da Anwar ne. Jininka zai iya kasancewa tamkar jinin Anwar saboda alakar ku. Dr. Maude ya sanar da ni cewar da Anwar lafiya lau yake a saduwa guda ɗaya kacal ma zan iya samun cikinsa saboda ina daga cikin halittar mata masu saurin ɗaukar ciki. Ka taimake ni Shamsuddin in samu haihuwar daga gare ka ko guda ɗaya ce. Babu wata hanya da za ta zo mana da sauƙi idan ba wannan hanyar ba. Wani irin gigitaccen mari Dini ya sakar min a fuskata kafin cikin masifar ɓacin rai ya harzuƙo min. Amma dai ke Halima jaka ce, jahila ce, ke mahaukaciya dabba wadda bata san abin da take ba. Ni zaki kalla ki gaya wa wannan mummunar maganar? Kin cuce ni Halima, ba zan yafe miki ba. Ki faɗa min ta yadda za a yi na shiga gonar masoyina Amini na har na yi shuka. Ki faɗa min ta yadda zan yi na ci amanar ruhin wanda ban da mahaifana ban da kamar sa a rayuwata. Tabbas Halima kin cika azzalima, fasika, maha'inciya. Cikin kuka da cewa na dafa kumatuna da suka sha mari na ce, na yarda da duk wannan sunayen da zaka kirawo ni da su muddin zaka amince da bukatata. Idan muka aikata hakan ba mu kasance masu zaluntar Anwar ba sai dai taimakon sa. Kai da bakinka kake faɗa min yadda ya zurfi akan son haihuwa, ni ma kuma na san hakan. To me zai hana mu aikata ko sau ɗaya ne idan mu cika wa Anwar burinsa da ya fi so a duniya? Jikinsa sharkaf da gumi ya kuma harzuko min kamar zai dake ni. Ba zan yi ba Halima, wannan ɗanyen aikin ba dai Shamsuddin ba. Waccan mafitar ma na kawo miki ita ne saboda na ga yadda kika zauce akan cikawa mijinki muradinsa. Da na san zaki wannan mummunar tunanin a kaina, wallahi azum ba zan yi ƙoƙarin taimakon ki ba. Ki sani Halima, babu biyayya a cikin saba mahalicci. Ba zan miki biyayya in saba Ubangiji na ba. Kuma daga yau kar ki ƙara tunanin saka ni cikin maganar nan, babu hannuna a ciki. Lokacin zuciyata ta ni na ji ta ke kashe shedan na zuga ni akan cikar muradi na, yana ƙara jaddada min taimakon Anwar za mu yi ba cutar su za mu yi ba. Shi yasa na zuba wa Shamsuddin idanuna cikin fitar hayyaci da dukkan zuciya na yi wani irin murmushi wanda kana ganin sa ba za ka shaida kowane iri ba ne. Sannan na fara magana cikin kakkausar murya. Kar ka kuma kiran abin da nake so mu yi da sunan zalunci, ka kira shi da sunan taimako Shamsuddin. Wallahi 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 billahi allazi la ilaha illa huwa, a yau ba za ka fita daga gidan nan ba ba tare da ka sadu da ni ba, ka zuba min ƙwaya-ƙwayanka ba. Ya fara girgiza kai yana wata irin dariya tamkar mahaukaci yana magana. Kin haukace Halima, na rantse da Allah kin haukace, kuma yau na tabbatar kiyayya kike wa Anwar ba soyayya ba, domin soyayya ba za ta sa ki yi wannan mahaukacin tunanin ba. Ni murmushi na nuna shi da yatsa ina cewa za ka aikata abin da nake so ko ba za ka yi ba? Kai tsaye ya amsa yana dafka min harara. Ba zan yi ba Halima, ba ki isa ki sa na aikata wannan mummunar ƙudurin naki na zalunci ba. Na girgiza kai na juya masa baya na fara magana. Ashe ko zan gigita duniyarka, zan saka rayuwarka cikin kunci da masifa, zan raba ka da wanda ka ki yarda da abin da nake so domin sa. Kowa zai tsane ka a duniya, za ta yi maka tofin alatsi ne. Zan fisgo kafaɗa ta yi idanuwansa jajir ya katse ni da cewa me kike nufi da waɗannan maganganun? Idanuna cikin nasa na ce a yanzu cikin mintuna kaɗan zan sauya sunanka daga shiryayye zuwa watsatse, domin zan yi maka ihun kwarto na yi kururuwa mutane su shigo su kama ka. Idan na yi hakan da me zaka kwaci kanka gun Anwar da mutane? Kawai sai Shamsuddin ya zube akan gwiwoyinsa cikin gigicewa ya fashe da kuka yana roƙo na hannuwansa a sama. Ki min aikin gafara, kar ki ɓata min rayuwata, zaki cutar da ni, zaki saka ni cikin masifar rayuwata ta duniya da ta lahira. Don Allah Halima kar. Ni ma na katse shi ina durƙushewa gabansa cikin na ina hawaye da rawar murya na ce ni ma ka taimake ni ka cika min buri na sau ɗaya kawai zaka min wannan alfarmar, ba zan bar ka ka fita gidan nan ba ba tare da cikar buradi na ba Shamsuddini. Dan haka tashi mu ɗaki, cikin minti 30 zaka yi abin da zaka fidda kanka. Idan ba haka ba wallahi ni kafin cikar minti 30 din na lalata rayuwarka da duniyarka. Bai taɓa tsintar kansa cikin tashin hankali irin wannan lokacin ba. Haka nan yayi da na sanin zuwansa gidan ya fi cikin kwando. Da ya san wannan kaddarar ke kiransa ko kusa ba zai zo ba. Kalamai na suka Caza masa kai yayi lallamin, yayi lallashin, yayi ta haɗa ni da girman Allah yana haƙurƙurar sar da ni, amma na yi buris da shi. Shedan na min kiɗa a kunne yana zuga ni. Ba ni da buri illa Shamsuddin yayi amfani da ni na samu ciki a lokacin. Da na ga yana shirin ɓata min lokaci, kai sai na buɗe baki da iyakacin ƙarfi na zan kurma ihu. Yayi wata irin sufa ya miƙe, jikinsa yana rawa da karkarwa, zai sai zara idanu yake, hawa yana bulbulowa. Hanyar ɗaki na na nuna masa da yatsa na, simi simi ya wuce ya shige, jikinsa babu inda baya rawa. Na bi shi da kallon tausayi da imani na ziyartar zuciyata, amma na yi saurin sa katangar ƙarfe na kare. Ina ganin duk abin da zai biyo baya mai sauƙi ne idan har na samu abin da nake so. Da kaina na je na kulle ƙofar gate ɗin gidan, sannan na tako har zuwa cikin ɗakin na iske Shamsuddini makure jikin ƙofa sai kuka yake yi. Ina so in tausaya masa, amma zuciyata ta ƙeƙashe matuƙar. A ga gaya na nuna masa gadon ina runtse idanuna, ce, "Ka rufe idanunka domin kar ka kalle ni ka kasa aikatawa. Ni ma na idanun a rufe suke, don haka mu hanzarta gama komai cikin lokaci kankani." Ni da kaina na jawo Shamsuddin yana kuka ina hawaye muka afka kan gadon. Abin da ya biyo baya zan iya ce muku mummunan abu ne da ya wanzu a duniya ta ni da Shamsuddin. Shedan ya kaɗa mana gangarsa mai zaki, muka manta da komai da kowa, muka manta da Allah. Ni na zama jagaba wajen aikata sabo mafi girma da taimakon Shamsuddin, wanda ni da shedan muka tunzura zuciyarsa yayi amfani da ni tamkar Anwar. Hassan da komai ya wakana ba zan iya cewa ga halin da muka shiga ba. Ni dai na ji wani abu a zuciyata mai kama da nadama, amma na ƙi barin sai yi tasiri. Shi ko Shamsuddin kifewa yayi a gadon yana rusa wani irin kuka da dukan katifa tamkar mahaukaci, yana surutai da faɗin, "Kai na yau na shiga hurumin da ba nawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ɗauki raina a yanzu saboda masifar da na afkawa kaina. Yau na ci amanar ruhin wanda ya yarda da ni fiye da kowa. Wayyo Allah, na shiga uku na." Haka ya dinga surutai yana kuka tamkar ransa zai fita. Cikin wani yanayi da ba zan iya fassarawa ba na yi magana. "Ina ƙara jaddada maka, kar ka kuma kiran abin da muka yi da cin amana. Ka ci gaba da gaya wa zuciyarka cewa taimako muka yi." A fusace ɗago kansa zai yi magana. Duk wanda ya ga Shamsuddin a wannan lokacin zai ba da tabbacin baya cikin natsuwarsa da hankalinsa. Idanuwansa tamkar gauta, jikinsa sharkaf da gumi, sai mazari yake yi. Ɗagowarsa kuma ta yi daidai da ɗaga labulen ɗakina da aka yi ana rafka sallama. Asiya ce wadda ta dawo ta saka makulli ta buɗe gate ɗin gidan. Tunda daman tana da nata makullin, don wataran idan fita idan zan yi bacci kulle gidan nake, ita kuma idan ta dawo sai ta yi amfani da makullin hannunta ta buɗe gidan. Yau ɗin ma hakan ce ta kasance, domin zuwan ta gidan Hajiya ta tarar bata nan sai yar aikin ta. Ganin Hajiyar bata dawo ba sai ta yi tunanin bari kawai ta dawo don karasa ayyukanta. Ta kamo hanya ta dawo gidan, sai ta tarar da shi a kulle. Tunda ta saba da hakan sai bata damu ba, ta saka makullinta ta buɗe gidan ta shiga. Tsitta gidan yayi alamun bacci nake yi.
Tana ta sallama ban amsa ba, ta ajiye jakarta a falo ta cire hijabinta, ga takalman Shamsuddin a gefe, amma Allah bai bata idon gani ba. Haka nan Allah bai jiyar da ita motsin da muke a cikin ɗakin ba. Ta kalli agogo ta ga har lokacin sallar azahar yayi. Kawai sai ta yanke shawarar shiga ɗakina domin ta tashe na yi sallah kar lokaci ya tsere mu. Ta ci karo da mummunan gani a sanda ta ɗaga labulen ɗakin da sallama, wanda shaf na manta ban saka a ƙofar ki ba. Idanuwan da suka sauka a kaina ni da Dini e babu kaya a jikinmu, cikin yanayin da ya kamata a ce sai mata da miji ne za su kasance a wannan yanayi. Asiya ta rufe bakinta da hannayenta saboda wani irin kuka da ya kubce mata. Ta razana ƙwarai da gaske da abin da idanuwanta suka yi arba. Gani take yi kamar ƙarya ne ko mafarki, kafafuwanta rawa suke yi sosai kamar ta fara ƙasa. Daga ƙarshe ta runtse idanuwanta ta juya da gudu ta bar ɗakin cikin gigicewa da ɗimocewa. Kusan mutuwar zaune muka yi ni da Shamsuddini, ni na fara miƙewa, jikina na karkarwa, wasu hawaye masu ƙuna suka kwarara a fuskata. Tabbas na ji muzanta wadda ban taɓa ji ba. Wata kunya da ban taɓa tunanin akwai ta a duniya ba ta rufe ni, amma duk da hakan zuciyata ta ki amincewa da zaluncin da na yi. Kawai ta tsaya kai da fata akan taimakon na yi. Na rarumi wandonsa na cilla masa cikin rudewar tunani na ce, "Tashi ka bar gidan nan yanzu. Shawara ta gare ka ita ce kar ka bari zuciyarka ta ci gaba da gaya maka zalunci da cin amana maka aikata. Idan ka bari ta zauna akan hakan ba za ka taɓa zama lafiya a rayuwarka ba. Ka tirsasa mata cewa taimako kai kuma ka gina ta akan hakan babu karkacewa." Shamsuddin ya yi min wani irin kallo da na kasa tantance shi kafin ya ɗauki kayansa ya saka, yana wani irin hawaye mai zafi. Ya kalle ni ya girgiza kansa kamar zai yi magana, amma maganar ta ki fitowa. Kawai sai ya buɗe ƙofar ya fita da hanzari cikin juyewar Kai da sarcin hawaye. Yana fita Asiya ta faɗo min a raina, da wani ido zan kalle ta bayan ta gani cikin ƙazamar rayuwa? Shikenan duk mutunci na ya zube a idon ta kenan. Duk yadda take gani girma na, kaina ya sara, hankali na ya kuma tashi. Hajijiya ta kwashe ta cilla ni kan gadon, idanuwa na a runtsi, hawaye na fita. Amma har a lokacin tattaunawar zuciyarta na ta min take yi, taimako na yi ba zalunci da cin amana ba. Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.